أهلا وسهلا بكم على بساط النور والجمان في رحلة إلى الجنان. كلام الرحمن الأبلغ في كل زمان ومكان.
الحمد لله، الحمد لله حمد المستزيد عطاء من آلاؤه لا تنتهي عددا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له لم يتخذ ولدا، ومن ادعى ذلك فقد قال شططا وانزوى بددا وسلك طرائق قددا. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله نبي صدق من نهج نهجه لا شك قد رشدا. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ya uwa musulmi, ina yi muku barka da sake haɗuwa akan wannan shafi domin sanin sharuɗan amsar addu'o'i tare da koyon addu'o'i ingantattu. Wannan shine cikon darasi na biyar daga darussa 12 da za mu ɗauki a cikin wannan littafi mai suna Jami'u Thimar Sharhu Sahih al-Adhkar, wallafar Sheikh Khalid ibn Mahmud al-Juhani, hafizahullahu ta'ala wa jazahu Allahu anna khairan. Ya uwa musulmi, ba da ɓacin lokaci ba za mu gabatar da darasinmu na yau. Allah nake roko ya fahimtar da mu wannan darasin kuma ya ba mu ikon aiki da abin da za mu karanta. Lalle ne shi mai iko ne akan dukkan komai. Malam ya ce, qala shaykhuna hafizahu Allah ta'ala, shehinmu Allah madaukakin sarki ya kiyaye shi ya ce, athaminu ashara, na 18 daga addu'o'in da za mu ɗauka, du'a zahabi ila masjidi, addu'ar tafiya zuwa masallaci. Ai ma yaqulu al-muslimu fi tariqihi lidh-dhahabi ila al-masjidi, wato abin da musulmi zai faɗa a hanyarsa ta zuwa masallaci. Rawal Bukhari, Imam al-Bukhari ya rawaito hadisi ingantacce, an Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhuma, an karbo daga Abdullahi dan Abbas, yardan Allah ya tabbata a gare su, annahu raqada inda Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, cewa yayi kwana a gidan manzon Allah sira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Fastaiqadha, sai manzon Allah sira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya farka daga bacci, fatasawwaka, yayi asawaki, wa tawadda'a, yayi alwala, wa huwa yaqulu, alhali yana cewa, inna fi khalqis samawati wal ard wa ikhtilafil layli wan nahar la ayatin li ulil albab. فقرأ هؤلاء الآيات حتى ختم السورة. Sai annabi sallallahu alaihi wasallama ya karanta waɗannan ayoyi har ya kammala surar. Thumma qama fa salla raka'atayn, sa'annan ya miƙe tsaye ya sallaci raka'a biyu. Fa atala fihima alqiyama, sai ya tsawaita a cikinsu da tsayuwar, warruku da ruku'i, wasujud da sujjada. Thumma insarafa fanama hatta nafakha, sa'annan ya tafi yayi bacci har yayi minshari. Thumma fa'ala dhalika thalatha marratin, sa'annan yayi haka sau uku, sitta raka'atin, raka'o'i shida kenan, wato bibbiyu annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi. Da yayi biyun farko ya jima ko ya tsawaita sayuwar nafilfilin, ya tsawaita ruku'un nafilfilin, ya tsawaita sujjadar nafilfilin. Bacin annabi sallallahu alaihi wasallama ya kammala raka'a biyu, sai ya je ya yi bacci har ya yi minshari. Sa'annan kuma ya tashi, wato ya farka, ya kuma maimaita hakan har sai da ya yi thalathu marratin, sau uku yana yin haka. To raka'a biyu ke ciki, biyu cikin uku za a samu shida. Sai ya ce Kullu dhalika yastaku, dukkan waɗannan Annabi sallallahu alaihi wasallama yana yin asawaki, wa yatawadda'u, kuma yana alwala, wa yaqra'u ha'ula'il ayat, kuma yana karanta waɗannan ayoyi. Thumma awtara bi thalathin, sa'annan yayi wutiri da raka'o'i guda uku. Fa'adhana al-mu'adhdhinu fa kharaja ila salah, sai mai kiran sallah yayi kiran sallah, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fita zuwa ga sallah. Wa huwa yaqulu, alhali yana cewa: Allahumma ja'al fi qalbi nura, ya Allah ka sanya haske a cikin zuciyata, wa fi lisani nura, da haske a cikin harshena, waj'al fi sam'i nura, kuma ka sanya haske a jina, waj'al fi basari nura, kuma ka sanya haske a ganina, waj'al min khalfi nura, kuma ka sanya haske a bayana, wa min amami nura, da haske a gabana, waj'al min fawqi nura, kuma ka sanya haske a samana, wa min tahti nura, da haske a karkashina. Allahumma a'tini nura, ya Allah ka sanya ni na zama haske. Wannan shine hadisin ko shine addu'ar wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake karantawa idan zai je sallah. Wa ma'ana qawlihi raqada, malam yace kuma ma'anar fadinsa raqada ai nama, wato yayi kwana, kamar yadda muka ce yayi kwana a gidan manzon Allah sira da aminci Allah su tabbata a gare shi, domin ya gan yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake sallah. Domin a cikin hadisin har ya zo ya tsaya a hagun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ja shi ta baya, ya kawo shi daidai ta daman shi, inda ya nuna mana cewa wato idan ka saya kana sallah sai wani ya shigo zai joina domin ku yi sallah, ka bar ya saya a ɓangaren damanka. Wa ma'ana qawlihi la ayat, malam yace kuma ma'anar fadinsa la ayat ay dalailun wadihatun ala wujudillahi subhanahu wa ta'ala, wato hujja bayyananna ta samuwar Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ma'ana qawlihi li'ulil albab, kuma ma'anar fadinsa li'ulil albab a cikin wancan aya da muka karanta wacce take cikin Suratu Ali Imran, inda Allah ce la'ayatin li'ulil albab, malam yace ai li ashabil uquli salima, wato mazowa kwakwale kubutacciya. Wa ma'ana qawlihi autara, malam yace ko ma'anar fadinsa autara, wato inda muka ce autara bi thalathin, yace ai sallal witra, wato yayi sallar wutiri. Min al-fawaid al-mustanbatati min hadha al-hadith, malam yace daga cikin fa'idodin da aka yi istinbatin su daga wannan hadisi shine al'ula, na farko, man nama min sa'iril bashar hatta nafakha, wanda duk yayi bacci daga cikin sauran mutane har yayi minshari, in tuqida wudu'uhu, to alwalarsa ta warware. Fala yajuzu lahu an yusalli hatta yatawadda, kuma bai halatta gare shi yayi sallah a wannan yanayi ba har sai yayi wata alwalar. الثانية، na biyu, استحباب قراءة خواتيم سورة آل عمران عند الاستيقاظ من النوم. Ana son a karanta ayoyin ƙarshen Suratu Ali Imran a lokacin tashi daga barci da daddare. قال شيخنا حفظه الله تعالى, shehin mu Allah madaukakin sarki ya kiyaye shi ya ce: التاسع عشر, Na 19 daga addu'o'in da za mu ɗauka, du'a istiftahi, addu'ar buɗe sallah. Ay ma yaqulu al-musalli bayna at-takbiri lis-salah wa bayna qira'ati al-fatiha, wato abin da mai sallah zai faɗa a tsakanin kabbarar harama na sallah da karatun Fatiha. Rawal Bukhari, Imam al-Bukhari ya rawaito hadisi ingantacce, an Abi Hurairata radiyallahu anhu qal, an karbo daga Abi Huraira, yardan Allah ya tabbata a gare shi, ya ce: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يسكت بين التكبير وبين القراءة إسكاتة. Manzo Allah sirar da insha Allah su tabbata a gare shi ya kasance yana shiru don wani lokaci tsakanin kabbarar harama da karatun Fatiha. Faƙultu bi abi wa ummi ya Rasulallah, sai na ce fansarka babana da babata ya manzon Allah. Iskatuka baina takbiri wal qira'ati ma taqul? Shiru ɗin da kake yi a tsakanin kabbarar harama da karatun Fatiha, me kake cewa ne? Qala aqulu, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ina cewa: Allahumma ba'id baini wa baina khataayaya, ya Allah ka nesanta tsakanina da kurakuraina, kama ba'adta bainal mashriqi wal maghrib, kamar yadda ka nesanta tsakanin gabas, wato mahuɗar rana, da yamma, mafadarta. Allahumma naqqini min al-khataya, ya Allah ka tsaftace ni daga zunubai, kama yunaqqa ath-thawb al-abyad min ad-danas, kamar yadda ake tsaftace farar tufa daga datti. Allahumma ighsil khataayaya, ya Allah ka wanke laifuffukana, bilma'i, da ruwa, wathalji, da kankara, walbaradi, da sanyi. Wa ma'ana qawlihi khataayaya, malam ya ce ma'anar fadinsa khataayaya ai zunubi, wato zunubaina. Wa ma'ana qawlihi naqqini, kuma ma'anar fadinsa naqqini ai tahhirni, wato ka tsarkake ni. Wa ma'ana qawlihi addanas, malam ya ce ko ma'anar fadinsa addanas ai alwasakhu, wato dauda. Wa ma'ana qawlihi albarad, kuma ma'anar fadinsa albarad ai alma'ul jamid, wato wani irin ruwa ne mai ƙarfi, yanzilu minas sahabi qita'an sigharan, yana saukowa daga girgije in guntu ƙanana. Wa yusamma habbal ghamami, ya ce kuma ana kiransa dusar kankara. Sai malam ya ce min al-fawaid al-mustanbatati min hadha al-hadith, daga cikin fa'idojin da aka yi istinbatin su daga wannan hadisi shine: al'ula, na farko, istihbabu du'a al-istiftah bayna at-takbir wal qira'a, ana son a yi addu'ar buɗe sallah a tsakanin kabbara da karatu, wato tsakanin kabbarar harama da kuma karatun Fatiha, wanda wannan du'a'ul istiftah ya zo sigogi daban-daban. Daga ciki akwai subhanaka Allahumma wa bihamdika wa tabaraka ismuka wa ta'ala jadduka wa la ilaha ghairuka. Wannan ɗaya daga ciki ne wanda Aisha radiyallahu anha ta rawaito. Umar radiyallahu anhu kuma ya rawaito, wato bacin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya karanta wannan wanda Aisha, yardan Allah ya tabbata a gare ta, ta ruwaito cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa: Subhanaka Allahumma wa bihamdika wa tabaraka ismuka wa ta'ala jadduka wa la ilaha ghairuka, sai ya ce inni wajjahtu wajhiya lillazi fatara as-samawati wal arda hanifa وما أنا من المشركين إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين. Wanda du'a'ul istiftah sun zo sigogi daban-daban, kowanne za ka iya haddacewa ka karanta, sai ka haddace ka karanta. Malam ya ce athaniya, na biyu, yanbaghi lil muslimi an yas'ala Allah maghfirata dhunubihi ila an yamut. Ya kamata ga musulmi ya riƙa roƙon Allah gafarar zunubansa har izuwa mutuwarsa. Qala shaykhuna hafizahu Allah ta'ala, shehinmu Allah madaukakin sarki ya kiyaye shi ya ce, al-ishirun, na 20 daga addu'o'in da za mu ɗauka, du'a'in raf'i minar ruku'i, addu'ar dagowa daga ruku'i, ai ma yaqulu al-musalli indama yarfa'u ra'sahu min ar-ruku', wato menene mai sallah zai ce yayin dagowa ko yayin dago da kansa daga ruku'i. Rawal Bukhari, Imam al-Bukhari ya rawaito hadisi ingantacce, an Anas ibn Malik radiyallahu anhu, an karbo daga Anas dan Malik, yardan Allah ya tabbata a gare shi, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama rakiba farasan fa suri'a anhu, cewa lalle manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya hau wani doki sai ya faɗo daga kan dokin. Fajuhisha shiqquhu al-ayman, sai yayi rauni a ɓangarensa na dama. Fasalla salatan min as-salawati wa huwa qa'idun, sai ya sallaci ɗaya daga cikin sallolin alhalin yana zaune. Fasallaina wara'ahu qu'udan, sai mu ma muka yi sallah a bayansa a zaune. Falamman sarafa qal, a yayin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya idar da sallah sai ya ce, innama ju'ila al-imamu li yu'tamma bihi, lalle kawai an sanya liman ne domin a yi koyi da shi. Fa'iza salla qa'iman, don haka idan ya yi sallah a tsaye, fasallu qiyaman, to sai ku yi sallah a tsaye. Fa'iza raka'a, idan kuma ya yi ruku'i, farka'u, to sai ku yi ruku'i. Wa idha rafa'a, idan kuma ya dago, farfa'u, to sai ku dago. Wa idha qala sami'a Allahu liman hamida, idan kuma ya ce sami'a Allahu liman hamida, faqulu rabbana walakal hamd, to sai kuma ku ce rabbana walakal hamd. Wa idha salla qa'iman, idan kuma yayi sallah a tsaye, fa sallu qiyaman, ya ce to sai ku yi sallah a tsaye. Wa idha salla jalisan, idan kuma yayi sallah a zaune, fa sallu julusan ajma'un, to sai ku yi sallah a zaune gaba ɗayanku. Ma'ana qawlihi suri'a, malam ya ce ma'anar faɗinsa suri'a, ay turiha 'ala al-ardi sallallahu alaihi wasallam, wato an jefo shi ko ya faɗo kasa, sira da abinci Allah su tabbata a gare shi. Wa ma'ana qawlihi fajuhisha, kuma ma'anar fadinsa fajuhisha, ay khudisha sallallahu alaihi wasallam, wato sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya karce. Min alfawaid almustanbatati min hadha alhadith, daga cikin fa'idojin da aka yi istinbatin su daga wannan hadisi. Al'ula, na farko, al-ibtila'u Sunnatun madiya ila yawm al-qiyama. Iftila'i sunna ce da ta gabata, ba a kanmu ne farau ba, kuma za ta ci gaba da aukuwa a cikin sha'aninmu, a cikin rayuwarmu, har izuwa tashin alkiyama. Kamar yadda Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce: "A hasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun." Ashe mutane suna zaton cewa kawai don sun ce sun yi imani a bar su, ba za a jarrabe su ba? Shi yasa Ubangiji tabaraka wa ta'ala zai riƙa jarraban mu har ya san suwa suka gazgata imaninsu, sa'annan kuma suwa suke da'awan imani amma munafukai ne. Shi yasa iftila'i sunna ce da ta gabata kuma za ta ci gaba da aukuwa har zuwa tashin alƙiyama. الثانية, na biyu, وجوب متابعة الإمام في كل رفع وخفض. Wajabcin bin limami a cikin kowane dagowa da sunkuyawa, ko ka ce dukawa. قال شيخنا حفظه الله تعالى, shehinmu Allah madaukakin sarki ya kiyaye shi ya ce, وروى البخاري, kuma Imam al-Bukhari ya rawaito hadisi ingantacce, عن رفاعة بن رافع الزرقي رضي الله عنه قال, an karbo daga Rifa'a dan Rafi'in Zuraqi, yardan Allah ya tabbata a gare shi, ya ce: كنا يوما نصلي وراء النبي صلى الله عليه وسلم. Mun kasance a wata rana muna sallah a bayan Annabi, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. فلما رفع رأسه من الركعة قال, a lokacin da ya dago kansa daga ruku'i sai ya ce: "سمع الله لمن حمده." Allah ya ji wanda ya gode masa. قال رجل وراءه, sai wani mutum da ke sallah tare da sahabbai a bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce: "ربنا ولك الحمد حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه." Ya Ubangijinmu, dukkan yabo ya tabbata gare ka, yabo mai yawa mai tsarki kuma mai albarka a cikinta. فلما انصرف قال: من المتكلم؟ A lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya idar da sallah, sai ya waiwayo ya ce: "Wane ne ya faɗi wannan kalma, ربنا ولك الحمد حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه؟ قال: أنا. Sai sahabin ya ce: "Ni ne." قال, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: رأيت بضعة وثلاثين ملكا يبتدرونها أيهم يكتبها أول. Na ga mala'iku 30 da ‘yan kai suna ta rige-rige wa zai fara rubuta wannan aiki da kai ma Allah. معنى قوله بضعة, ma'anar fadinsa بضعة, أي العدد من الثلاث إلى التسع. Malam ya ce wato adadi ne da yake farawa daga uku zuwa tara. Sai sa kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce 30 da ‘yan kai, zai iya kasancewa 33, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, har zuwa tara. Wannan shine ‘yan kai. Shi sa bid'atan daga uku zuwa tara. Wa ma'ana qawlihi yabtadirunaha, malam ya ce kuma ma'anar fadinsa yabtadirunaha, ay yusri'una ilaiha, wato suna gaggawa zuwa gare ta. Min al-fawaid al-mustanbatati min hadha al-hadith, daga cikin fa'idodin da aka yi istinbatin su daga wannan hadisi, al'ula, na farko, istihbabu ziyadati ala qawli rabbana wa lakal hamd. Ana son a yi kari akan faɗin rabbana wa lakal hamd.
Hamdan kathiran tayyiban mubarakan fi. Ana son kai wannan kari duba da irin fa'idojin da ke ciki, kamar yadda muka karanta a cikin hadisin. الثانية, na biyu, wujubu salatil jama'a, wajabcin yin sallah da jama'a. قال شيخنا حفظه الله تعالى, shehinmu Allah madaukakin sarki ya kiyaye shi ya ce, الحادي والعشرون, na 21 daga addu'o'in da za mu ɗauka, du'a sujud, addu'ar sujjada, ai ma yaqulu musalli fi sujudi, wato abinda mai sallah zai ce a cikin sujjadarsa. Rawal Bukhari, Imam al-Bukhari ya rawaito hadisi ingantacce, an Aisha radiyallahu anha qalat, an karbo daga Aisha yardan Allah ya tabbata a gare ta, ta ce: كان النبي صلى الله عليه وسلم يقول في ركوعه وسجوده. Annabi sira da abinci Allah su tabbata a gare shi ya kasance yana cewa a cikin ruku'insa da sujadarsa: Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdik. Tsarki ya tabbata gare ka ya Allah Ubangijinmu, tare da godiya a gare ka. Allahumma ghfirli, ya Allah ka gafarta mini. Wa ma'ana qawlihi subhanak, kuma ma'anar fadinsa subhanak, ay unazzihuka ya Rabb min kulli aibin wa naqsin, wato ina tsarkake ka ya Ubangiji daga kowane aibi da tawaya, wa an mushabahatil makhluqin, da wadatar kamanni da halittu. Wa ma'ana qawlihi bihamdik, kuma ma'anar fadinsa bihamdik, ay uthabbitu laka ya Rabb kulla sifatil kamali wal jamal, wato ina tabbatar maka ya Ubangiji dukkan siffofin kamala da kyau. Min alfawaid almustanbatati min hadha alhadith, daga cikin fa'idodin da aka yi istinbatin su daga wannan hadisi shine: al'ula, na farko, wujubu tanzihillahi azza wa jalla an kulli aibin wa naqsin, wajabcin sarkake Allah azza wa jalla daga dukkan aibi da tawaya. الثانية, na biyu, مشروعية الدعاء بمغفرة الذنوب حال الركوع والسجود, shar'ancin yin addu'ar neman gafarar zunubai a halin ruku'i da sujada. Qala hafizahu Allah ta'ala, shehinmu Allah madaukakin sarki ya kiyaye shi ya ce, الثاني والعشرون, na 22 daga addu'o'in da za mu ɗauka, الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم بعد التشهد, sigan salati ga annabi sira da amincin Allah su tabbata a gare shi bayan tahiyar ƙarshe. Rawal Bukhari, Imam al-Bukhari ya rawaito hadisi ingantacce, an Ka'b ibn Ujra, an karbo daga Ka'ab dan Ujra, radiyallahu anhu, yadda Allah ya tabbata a gare shi. Qila ya Rasulallah, an ce ya manzon Allah, amma salamu alayka faqad arafnahu, sallama dai gare ka mun san yadda ake yin ta. Fa kaifa salatu alayka, to yaya za mu yi maka salati idan muna salati cikin sallar mu? Qala qulu, sai ya ce ku ce: Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wannan shine sigan da kawai za a yi ta a cikin sallah. Wa ma'ana Allahumma salli, kuma ma'anar fadinsa Allahumma salli, ya Allah ka isar da salati, ai As-salatu min Allah ala al-abdi thana'uhu alaihi fil mala'il a'la. Salati daga Allah ga bawa shine yabonsa gare shi a cikin jama'a mafi ɗaukaka. A nan kun ga ma'anar kalma salati a Larabci shine addu'a, kamar yadda muka yi bayani a farkon babi wanda yake babin tashahhudi, inda muka ce akwai as-salawatu shar'iyya, salloli a shari'ance waɗanda sun hada da alwala da sauransu. Sa'annan kuma akwai salatai waɗanda suke addu'a kawai, kamar yadda muke cewa Allahumma salli, ya Allah ka isar da salati, ba Allah ya bauta wa annabi ba, a'a, ma'anan shi ai as-salatu min Allah 'ala al-'abdi thana'uhu alayhi fil mala'i al-a'la. Salati daga Allah ga bawa shine yabon Allah ga wannan bawa a cikin jama'a mafi ɗaukaka, wato mala'ikun da suke kusa da Ubangiji tabaraka wa ta'ala, wato hamalatul arsh. Wa ma'na qawlihi, kuma ma'anar fadinsa ali Muhammad, ai kullu atba'ihi ala dini, wato dukkan mabiyan Annabi sallallahu alaihi wasallama daga cikin iyalansa akan addinin Musulunci. Waɗanda suka yi girman kai kamar su Abu Lahab ba sa nan a cikin ali Muhammad ɗin da ake neman Ubangiji tabaraka wa ta'ala da ya isar da salati akan Annabi sallallahu alaihi wasallam da iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa ma'ana qawlihi hamid, malam ya ce kuma ma'anar fadinsa hamid ai mahmud, wato godadde ko abin yabo ko abin godiya. Wa ma'ana qawlihi majid, kuma ma'anar fadinsa majid ai mumajjad, wato abin girmamawa. Wal majdu, malam ya ce kuma ma'anar al majdu huwa al azama, shine ɗaukaka, was sultan, da iko, wal izza, da buwaya, wal qudra, da ƙarfin iko. Min al fawaid al mustanbatati min hadha al hadith, daga cikin fa'idojin da aka yi istinbatin su daga wannan hadisi shine al'ula, na farko, al'ibadatu tawqifiyatun min indillahi subhanahu wa ta'ala. Ibadu gaba ɗayansu tawqifiyya ce daga Allah subhanahu wa ta'ala. Fala yajuzu li ahadin an ya'tiya bi shay'in fiha min indi nafsi. Don haka baya halatta ga wani ya zo da wani abu a cikinta daga kansa. الثانية، نبي، وجوب الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم في التشهد الآخر. Wajabcin yi wa Annabi sira da amincin Allah su tabbata a gare shi salati a cikin tahiyar ƙarshe na sallah. Bayan Allah, wannan shine ƙarshen darasi na biyar, sai sabon sati in Allah ya nufe mu da kaiwa za mu shiga wani sabon darasin. Ina roƙon Allah inda muka yi daidai ya karɓa mana, inda kuma muka yi kuskure ya gafarta mana. A nan nake sallama da ku, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa akhiru da'wana bi tawfiqi rabbina an alhamdulillahi alladhi wahdahu ala wa ba'du salatullahi thumma salamuhu ala sayyidil khalqi rida mutanakhala محمد المختار للمجد كعبة صلاة تباري الريح مسكا ومندلا وتبدي على أصحابه نفحاتها بغير تناه زرنبا وقرنفلا.
وقد ينكر الجهمي هذا وعندنا بمصداق ما قلنا حديث مصرح رواه جرير عن مقال محمد، فقل مثل ما قد قال في ذاك تنجح.